Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasinmu. Alhamdulillahi, mun shiga cikin goman ƙarshe na wannan wata mai albarka. Allah ya sa muna ɗaya daga cikin waɗanda 'yanta a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya gafarta mana, sannan ya sa mu ga daren Lailatul Qadari. Amin. Darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana hanyar da za ka iya ganin dukkanin lambobin da aka kiran matarka ko budurwarka ko kanwarka ko kuma kai kanka. Bayan ya buɗe anan, za ga adadin lambobin da aka kirawo ka. Ni da yake na kwana ɗaya na tambaya, za a gan su nan kamar da kuke gani. Ga suna nan, nan kuma ga number waya, nan ga kwanan wata, nan kuma ga adadin mintunan da muka yi a waya, nan kuma ga shi nan kira na akai ko kira na yi ko kuma miss call akai min. A kwanakin baya wani bawan Allah ya min tambaya, ya taɓa yin waya da wata nambar waya, so amma daga ƙarshe yanzu ya nemi nambar waya ya rasa, sannan kuma yanzu yana so ya wata muhimmiyar magana da wannan mutumi mai wannan nambar wayar. So shine ke tambaya ta ta yaya za a iya dawo da wannan nambar wayar. Sannan mutane da dama suna ta yawan tambaya ta ta yaya da Allah ya su gane su wane ne suke kiran matarsu ko kanwarsu ko budurwarsu. So wannan darasin da zan nuna muku gaba ɗaya zai share muku hawaye. Za ku ga adadin waɗanda suke kiran matanku, ko kuma kai kanka za ga adadin wanda suke kiran ka na tsawon shekara ɗaya. Za ka sa kwanan wata shekara ɗaya ko wata 7 ko wata 5 ko kwana ɗaya. Bayan ka sa wannan kwanan watan, za a turo ma da komai da komai da ya danganci lambobin wayarka cikin call detail. Saboda haka wannan darasi zai ba mu dama na ganin cewa mun gano waɗansu lambobi da muka rasa, sannan kuma mun gano waɗanda suke yawan kiran matanmu ko budurwarmu. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Sayyid Ahmad Keke, mamallakin YouTube channel ɗin mai suna Keke Tech Tube. A na bidiyon nan ne domin sanar da ku abubuwan da muke haɗawa duk wanda yake so ya kasuwanci da mu. Muna haɗa application kowane iri, duk wani application da kake so, misali na waƙoƙinka, ko kuma kun yi kandi a makaranta, ko kuma kayi biki kana so duk wani hotunan ka mu haɗawa, ko rubutun littafi ne kana so a ma application na wannan rubutun littafin, kala application da kake so muna haɗawa. Sannan muna website, wani irin website da kake buƙata muna haɗawa. Sannan muna yin logo, duk wani abu da ya danganci logo naka na kamfani ne ko kuma na group group na, kamar yadda muka saba yi na Instagram ko na WhatsApp. Invitation na biki, invitation din irin kana so kamar yadda ake na yan gayin na ga hannu yana rubutu. Sannan idan kana buƙata a buɗe ma YouTube channel, mu jona ma AdSense. Sannan muna haɗa Telegram bot. Telegram bot wani abu ne kamar application ake haɗa shi Telegram. Bayan mun buɗe ma channel, za mu sama bot. Duk wani abu da ya danganci ko wani abu da duk ya danganci kasuwancin ka duka.
Kafin mu ci gaba da mu, kamar yadda kuka sani, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka taɓa mana alamar liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan bayan ka kalli bidiyon, ka tura abokananka a WhatsApp da dukkan wani chatting da suke yi. Na gode. Da farko dai, idan kana so ka gano waɗansu nambobi ko kuma waɗanda suke yawan kiran mataka, ko kuma nambobin da ake kiran mataka ko budurwarka ko ƙanwarka, za ka amshi wayar budurwar taka ko matar taka ko kuma wanda kake so ka gano ana yawan kiransa a wayarsa. Amma idan a wayarka ne, idan kana so ka gano waɗansu nambobi da aka kira ka a baya kuma ka rasa su, kana so su dawo, za ka amfani da wayarka. Idan kuma waɗancan mutanen kake so ka bibiya, kana so ka gano call detail ɗin nambobin su, sai ka amshi wayarsu. Bayan ka amshi wayarsu, idan su zaka bibiya ko kuma idan kai ne, sai ka shiga Play Store. Bayan ka shiga Play Store kamar haka, zaka search na application mai suna E2PDF. Bayan ka yi searching kamar yadda kuke gani, na riga na yi downloading application ɗin duba da kada na ɓata muku lokaci wajen yin bayanin. Bayan ka gama downloading application ɗin, sai ka taɓa, sai ka buɗe application ɗin a wayan mata taka ko budurwar taka ko kuma wanda kake so ka gano su wane ne suke yawan kiran mataka ko budurwarka. Amma idan a wayarka ne, ke download na wayarka. So bayan ka gama, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, sai ka taɓa "I have read and agree" ɗin nan. Bayan ka taɓa haka, sai ka taɓa proceed. Bayan ka taɓa proceed, zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma haka, sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa, za ga "click to continue" ɗin nan, sai ka taɓa na biyun nan kenan. Bayan ka taɓa kamar yadda kuke gani, zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma haka, sai ka taɓa general call log ɗin nan, domin idan ka taɓa, dukkan kiran da aka yi wa mataka ko kuma da ta yi ko kuma miss call ko kuma wani kira haka, gaba ɗaya za a gani, za ga kwanan wata, za ga mintin da aka kira wata ko kuma wani abu haka. Shi na ka taɓa general call log ɗin nan. Kana taɓa kamar haka, zai nuno ma haka. Zai tambaye ka wace shekara ko kuma wani lokaci kake so ka ga wannan call detail ɗin. To anan za ka zaɓi shekara. Misali zan sa na kwana ɗaya, sai ka zo nan ka taɓa 14 ɗin nan.
Bayan ka taɓa 14, a nan za ka saita kwanan watan da kake so ka gano daga wannan lokacin zuwa yau da waye da waye ke kiran mataka, ko kuma wane ne kira mataka, ko kuma kai idan kana so ka gano wata namba da aka kira ka a wannan lokacin. Bayan ka saita, za a turo ma da nambobin da suka kirawo ka da kuma nambobin da ka kirawo a wannan lokacin. Sai ka taɓa done. Nan kuma za ka ga wannan kwanan watan na yau ne, na lokacin da ka buɗe application ne, sai ka bar shi a haka. Idan kuma iya miss call, miss call, miss call din da kai ma a wannan lokacin, sai ka zo ƙasa sai ka taɓa miss call ɗin nan, ko kuma iya nambobin da aka kirawo ka, sai ka taɓa only receive call ɗin nan, ko kuma iya nambobin da ka kirawo, sai ka taɓa only dialed call ɗin nan. Amma idan gaba ɗaya kake so su turo ma, sai ka bar shi a na farkon nan, call log detail ɗin nan. Bayan nan sai ka zo ƙasa, za ga enter output file name ɗin nan, sai ka taɓa, sai ka sawa abin suna. Misali, sai ka sa mai suna kowane kala. Misali, za ka iya rubuta call detail, duk sunan da ya ga dama ka iya rubuta. Bayan nan sai ka zo ƙasa, za ga open email handler ɗin nan, sai ka cike wajen, sai ka taɓa. Kana taɓa zai cike. Bayan ka taɓa export to PDF, kana taɓa zai nuno ma haka, sai ka taɓa allow, sai ƙara taɓa allow, sai ƙara taɓa allow, sai ka jira ya gama. Kuma shi kenan, ya riga har ya tura ma wannan detail din da ka nema na call nambobin da aka kirawo ka gaba ɗaya. Inda zaka shiga ka duba kuma shine aka shiga file manager na kan wayarka. Zaka shiga file manager na kan wayarka, inda kake ganin memory ko kuma kan wayarka gaba ɗaya. Bayan ka shiga kamar haka, kamar yadda kuke gani, nan ne kan asalin kan wayata. Sai ka taba internal storage ɗin nan. Bayan ka shiga file manager na kan wayarka, za ka nemo folder mai suna E2PDF ɗin nan, sai ka shiga ciki. Kana shiga ciki za ga wannan sunan da ka sa a wancan lokacin. Kamar yadda kuke gani nan, za ku ga da yawa na yi suna ne nambobi da yawa, amma a yanzu ga wanda muka sa shine call detail. To sai ka taba folder da ka sa sunan. Kana taba kamar haka, kana taba kamar haka zai buɗe. Bayan ya buɗe, a nan za ga adadin nambobin da aka kirawo ka. Ni da yake na kwana ɗaya na tambaya, za a gan su nan kamar da kuke gani. Za ku ga da suna, ga suna nan, nan kuma ga number waya, nan ga kwanan wata, nan kuma ga adadin mintunan da muka yi a waya, nan kuma ga shi nan kira na akai ko kira na yi ko kuma miss call akai min, kamar yadda kuke gani ga su nan. So a nan zaka tsaya, misali da an kirawo ka ka rasa wata number waya, a nan zaka zo ka duba da kanka. Zaka tsaya ka nutsu, za a gane wannan number waya da aka kirawo ka, sannan ko da na shekara ɗaya ne ko na wata 7 ko na kwana ɗaya ko na sati ɗaya a nan kamar yadda kuke gani. Sannan za ga adadin mintunan da aka yi. Sannan idan matarka ne ko budurwarka, su ma nan za ka iya ganin nambobin da ake kiransu gaba ɗaya na shekara ɗaya ko na wata 7 ko na sati ɗaya ko na kwana ɗaya. Sannan kafin ka buɗe wannan abin, idan ka gama shiga wancan application ɗin, kafin ka buɗe nan za ka je kai searching na application mai suna WPS. Bayan ka yi searching ɗin shi, mafi yawanci a waya ma akwai, shine zai baka dama ka buɗe wannan abin kamar haka. Zai baka dama. So kawai zai tambaye ka da me kake so ka buɗe file ɗin. Ni kamar yadda kuke gani guda ɗaya gare ni, shi yasa ya buɗe. Na manta tun farko ba muku wannan bayanin ba. Amma kama idan ka zo zaka buɗe folder, zai tambaye ka wani application zaka buɗe wannan abun, sai ka buɗe. Kana buɗe a nan za ka ga wace namba ce da wace namba ka kirawo, sannan wace namba da wace namba aka kirawo ka, sannan miss call aka yi ma, sannan kuma minti nawa aka yi ma, da adadin shekara ɗaya ko wata 7, duk dai wani lokaci kake so tun daga shekara ɗaya zuwa lokacin da ka sa wannan abun. Saboda haka wannan hanya za ta baka dama na ganin cewa ka gano waɗansu nambobi da ka rasa tun daga shekara ɗaya zuwa yau lokacin da ka sa application ɗin a wayarka, sannan kuma ka gano su wane ne suke kiran matarka ko budurwarka haka ko kanwarka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Na gode.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, suna na Haruna Salisu, amma mutane da dama sun fi sani na da Cizo Wan Germany. Ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin koshin lafiya. A yau na zo muku da tallan wani YouTube channel mai suna KK Chick 2. Wannan channel ɗin yana koyar da abubuwa da Hausa, wato ma'ana yaren Hausa. Misali, shi wannan channel ɗin zai koya maka yadda idan an sace maka waya, yadda zaka bi wayarka ka ga wane ne ya sace ma waya. Har hotonsa ma zaka iya gani, kuma da Hausa suke karantar da mutane, domin a Hausa mun samu ƙarancin koyar da abubuwa akan YouTube. To don haka muka zauna muka yi tunani, muka fito da channel kala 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 wanda za a rinka koyar da mutane abubuwa. Shi wannan channel ɗin yana koyar da abubuwa da dama. Za a iya koya maka yadda za ka yi chatting da mutum direct ta Bluetooth ba tare da ko kana da internet ko baka da internet ba. Sannan an sace ma waya, kamar da faɗa baya, akwai yadda za ka gano wane ne ya sace ma da waya. Duka idan ka bi wannan YouTube channel ɗin, za a koya ma yadda abubuwa suke.
Don haka ina sanar muku da cewa ku garzaya ku je wannan YouTube ɗin, ku je ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, sannan ku yi liking.